Ku manta ba, na tsaya ne inda nake baku labarin. Wannan ɗin ma tamkar mun keɓe da juna ne, haka shiɗan ya ci gaba da rura wuta a tsakaninmu. Sam na manta da ni ko wace ce, na amince ma abin da yake buƙata. Na amince da duk wani abu da yake kwaɗaita mini, wadda ta taɓa shiga irin halin da na shiga na san ba za ta ga bekena ba. Sai gani ni da Sadiq mun ci gaba da tattaunawa a cikin WhatsApp, muna fira wadda bata dace ba, har ya ci gaba da turo min hotunansa na sirrin shi. Hakan ya ci gaba da ɗaga min hankalina. Hankalina ya matuƙar tashi sosai da ɗagawa, har ni ma ya buƙaci in tura masa nawa hotunan, amma ni na tura masa ba irin wanda ya tura min ba. Ya ci gaba da roƙona akan in tura masa wasu sassa na jikina, amma na ƙi, sam na ƙi in amince masa. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba.
Kina ji mai yasa ne kike matsani, alfarma nake so ki.
Haka muka ci gaba da chatting da Sadiq a ɓoye, Ma'azam bai sani ba. Ko da Ma'azam ya ga ina kaf da wayata, sam bai taɓa zargina ba, har na sanya ma wayata lambobin tsaro wanda ni kaɗai ne na san su. Sau tari idan Ma'azam ya shigo ya riske ni ina waya, idan na katse wayar na yi sallama. Sai dai iyakaci Ma'azam ya tambaye ni wane ne, sai na ce da shi Muhammad ne ko kuma Jabiru. Sai dai fa sau tari nakan zauna in yi ma kaina faɗa akan abin da nake yi bai dace ba, wasu lokutan ma har na zubar da hawaye. Cikin sallah nake ta famar yin addu'a, ina roƙon Allah da ya tsare ni kada in aikata zina ko da sau ɗaya ne. Duk da addu'ar da nake yi, har kullum ina ƙara kusanta kaina da zinar. Amma ina ganin albarkacin addu'ar ne ya sanya kullum nake ƙara samun nasara. Har kullum idan ya tambaye ni yaushe za mu haɗu, sai na ce masa ba yanzu ba, ya bari za mu sa lokaci. Haka kuma idan ya buƙaci hotunan sassan jikina sai na ƙi tura masa, daga ƙarshe ya ce da ni zama muke kwantar da hankalin juna ta waya. Na ce da shi ya yi mini bayani, yanda ya min bayanin abin hankalina ya matuƙar tashi sosai, na kuma tsorata. Domin na fahimci zina ce za a aikata ta waya. Na ce da shi sam ba zan iya ba, wata ranar Laraba da ba zan taɓa mantawa da ita a rayuwata ba. Ma'azam yana Lagos, Khalil kuma yana Zaria ya je hutu. Sashe na ni kaɗai ce, babu wanda yake tare da ni illa shaiɗan, muna ta famar chatting ni da Sadiq. Yau da kam ya sha kaina har na amince masa za mu haɗu ƙarfe 4 na yamma.
Taɓa ni cikin fishi ni na waiwaya don na tambaya.
Har ma na kira Mu'azzam na shaida masa zan fita supermarket, ya ce da ni na yi masa tsaraba domin gobe zai dawo, na ce masa to. Haka na ta zumuɗi lokaci ya yi domin na samu na fita. Na yi wanka, na shirya tsaf, na shafe jikina da turare masu ƙamshi. Na zo na zauna domin gabatar da sallar la'asar. Bayan na idar da sallah ne sai na ji wasu tambayoyi daga wasu sashi na zuciyata. Shin Maryam, ina kike sauri za ki je? Me za ki je ki aikata, aikin lada ko na zunubi? Shin idan kin je za ki dawo? Idan kin mutu a can me za ki faɗa wa Ubangiji? Idan kin dawo za ki iya kallon Ma'azam mai son ki da gaskiya? Tambayoyi guda shida suka jero mini waɗanda ba ni da amsar su.
Ku bani shawara yanda zan yi neman ta ba na dama.
Cikin wani ƙanƙanin lokaci na ji jikina ya sanyi. Na ci gaba da addu'a, Allah ka hane ni aikata wannan laifin. Allah ina roƙonka ka yafe mani. Kuka na ci gaba da yi sosai, sai ina ganin cewa kamar na ma nesanta kaina da rahamar Ubangiji. Ina kallon kiran Sadiq yana ta shigowa wayata yana yankewa. Hajara ce ta yi sallama a cikin ɓangare na, da ƙyar na amsa mata, ta ce, "Anti, dama kina nan? An kammala abinci, ina ta son zuwa in gaya miki, kuma na ji wayar tun ɗazu tana ringi." Ban iya tanka mata ba, ta ɗaga baki za ta sake magana, na mata ishara da hannu alamin ta tafi. Na ɗaga wayar Sadiq na kara a kunnena, ya ce da ni, "Hajiya, tun ɗazu ina jiranki, ko in zo gidan ne?"
Ta ƙauna gare ki ya abar so taimaka.
Cikin kuka na ci gaba da magana ina cewa, "Sadiq, ka ji tsoron Allah kamar yadda na ji yanzu, kuma na yi ma Allah na alkawari.
Ba zan sake kusanta kaina da abin da zai sa ni na aikata wannan ta'addanci ba. Kuma na gode wa Allah da Allah ya sa ban kai ga aikata wannan mummunan laifi ba. Ina roƙonka da ka goge duk wani hotona da ke cikin wayarka, kuma kamar yadda ni ma zan yi yanzun nan. Ina roƙon Allah da ya kiyaye duk wani mutum mai yunƙurin shiga wannan harka. Ban tsaya ji daga gare shi ba, na yanke kiran, sannan na yi blocking ɗinsa. Nan take na bi duk na goge wani account da na buɗe a yanar gizo ba tare da ɓata lokaci ba.
Yasa ke ba kya fito ba ki tambaya.
Na kwana kuka tare da istighfari. Washe gari ina kunna tashar wa'azi, malamin kamar ya san matsalata. Yana ta famar yin wa'azi ne akan matsalar yanar gizo da irin ɓarnar da take a cikinta. Ya ci gaba da bayani irin yadda matan aure suke lalacewa a cikin wannan harka, sai nake ganin kamar Allah ba zai yafe min ba. Take na soma tunani akan abin da ya jefa ni cikin wannan halin. Na kuma ɗauki alkawarin dole ne in ɗauki mataki domin gujewa ƙara afkawa a cikin wannan yanayin. Yana da kyau in yi wani abu game da wannan matsalar, domin idan yanzu na sami dama na hankalta na kuɓuta, to ba lallai ba ne gaba idan matsalar ta taso in tsira. Ba don komai ba sai don shi saɓo abu ne da yake da son nace ma mai aikata shi. Yakan zama wata mutum na aikata shi a ɓoye har ma ya soma yinsa a fili, har ma ya zamo yana ganin cewa wannan saɓon da yake aikatawa ba wani laifi ba ne. Idan kuwa har haka ta faru, to lallai zuciyar mutum ta gama gurɓacewa. Duk wanda zuciyarsa ta kai wannan mataki, to haƙiƙa yana da wahalar gaske ya daina aikata wannan saɓon, domin kuwa yana ganin cewa yin wannan laifi ma ba komai ba ne a gurinsa, domin an riga an sani. A fili na ce idan har ina so in guje ma wannan al'amari, to tabbas sai na guje ma musabbabinsa. Gabana ya faɗi yayin da na tuno cewa tabbas ya zama dole sai na kashe aurena da Ma'azam. Miƙewa ne da sauri na fara zirga-zirga a cikin gidan, ina tunani in kashe aurena da Ma'azam. To idan na kashe aurena da Ma'azam, in auriwa?
Labila ce ta kalle ni, na ji ƙaunar ta ta shige ni.
Wata zuciyar tana ce mani ki auri wanda zai iya ɗauke miki kewarki ya hana ki faɗawa cikin fishin Ubangiji. Ina zaune a falo ina cikin wannan tunani, Ma'azam ya turo ƙofa. Na miƙe da sauri ina kallon agogo, ban tsammaci zuwanka yanzu ba fa. Muka rungume juna da ni da shi, ya ɗago fuskata ya kalle ni cikin ido tare da tambayata, kukan me kike yi? Na mayar da fuskata a kan ƙirjin shi, ka gaji sosai Lovely, mu je ka huta tukunna. Ya yarda jakar da take hannunsa ya ɗauke ni, muka je muka zauna a kan kujera, ina kan cinyarsa. Magana yake yi min tamkar wata 'yar ƙararramar yarinya mai shan nono. Faɗa min damuwarki, na kuma dage masa akan ba ni da wata damuwa. Ma'azam ya ce man to ya fahimta. Ma'azam ya yi ta lallashina yana bani haƙuri. Kyautatawa da kulawa da kuma kafkaf da Ma'azam yake da ni shine abin da yake sawa nake ƙara sonsa. Kuma wannan al'amari ne ya sa na kasa yi masa maganar rabuwarmu da na yanke hukunci.
Cigiyar masoyi ga masoyi cikin duhun so. Ashe rabo.
Tafiya na ƙara nisa, haƙurina yana ƙara yankewa, na zama kamar kumama. Idanuwana sun ƙaƙƙafe saboda bana samun wadataccen bacci. Akwai cutuwa a cikin wannan lamari. Ba da sanin Ma'azam ba na kira likitansa na yi masa bayanin halin da nake ciki. Akan ko zai iya yi min wani taimako ya fitar da ni daga halin da nake ciki. Likitan ya ce da ni ko da an yi wasu 'yan dabaru yanzu ba shi ne zai hana nan da wasu 'yan kwanaki ki koma yanda kike ba. Na ce da shi to shi kenan. Bayan wasu 'yan kwanaki sai ciwon mara ya turke ni, na sani cewa al'ada ce, amma a wannan karan ya matsa min fiye da yadda yake min. A wannan lokaci Ma'azam suna Amerika, sai na sanya Atiku ya kai ni asibiti, na je na sami wata mata ita ma tana jiran likitan. An ce da mu ya shiga fiɗa mu jira shi, muka zauna muna zaman jiransa. Muka zauna muna fira da ita jifa-jifa, tana yi tana chatting. Muna gabatarwa da ma'abota wannan tasha tamu ta Algaita Media sabon shirinmu mai dogon zango mai suna Tarkon Mutuwa. Wannan shiri zai fara zo muku ne a ranar 6 ga wata mai kamawa.
Ga masu buƙatar ci gaba da sauraron shirye-shiryenmu a kan lokaci, za ku iya sauke manhajarmu a cikin Google Play Store, ku rubuta Algaita Media TV. Masu bibiyar shafin sada zumunta kuma za ku iya biyo mu a shafinmu na Facebook Hausa Novel ko kuma Saminu Algaita, ko kuma ku bincike mu a shafinmu na Twitter @SaminuAlgaita. Sannan kuma za ku iya biyo mu a shafinmu na YouTube, ku rubuta Algaita Media da manyan baƙi, ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu, ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Wasu lokutan ma shi yake sani in zamo mai hajijiya. Wata Juma'a ce da safe na yau shirin karatu. Gashi na yi latti kuma lattin da bai misaltu. Sai na ɗauki mashin ina ta sauri kamar na zautu. Da zuwan mudanja ta ɗan agundi ta sai da kowa gaba ɗaya.